Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rabon tallafin shinkafa ga mutum 120,000 wanda gidauniyar Aliko Dangote ta samar kamar yadda ta saba a duk shekara. Abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru na da ci gaban rahoton.
Taron ƙaddamar da rabon tallafin shinkafar buhu 120,000 mai nauyin kilogiram 10 ya gudana ne a fadar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Hajiya Mariya Aliko Dangote, wanda hukumar Hisba ta jihar Kano ta jagoranci rabon tallafin. Hajiya Mariya ta bayyana ƙudurin mahaifinta na tallafawa mabukata, ta ce an fara kuma za a yi ta yi. A nasa ɓangaren, mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya wakilci gwamnan Kano, ya ƙaddamar da rabon tallafin tare da yin godiya ga gidauniyar Aliko Dangote.
Wannan aiki da Aliko Dangote yake yi ta ƙarƙashin wannan gidauniya ta Aliko Dangote Foundation gagarumin aiki ne. Muna fata Allah ya bashi lada, Allah ya sa masa a mizani, Allah ya tsare masa dukiyarsa. Duk wanda Allah ya nufa ya yi gamdakatar zuciyarsa ta risina ta yadda cewa ya kamata ya taimaka wa bayan Allah, wannan ya isa wanda za a taya murna. Ba kowa Allah yake ba wa dama ya yi wannan. Waɗanda Allah ya ba dama sai mu taya su murna irin sa Alhaji Ali. Muna kira ga dukkanin attajirai ci gaba da fafutuka da tserereniya wajen ayyukan alkhairi irin waɗannan na ciyar da bayan Allah, na tallafawa bayan Allah, samu yadda rayuwarsu za ta inganta.
Mataimakin babban kwamandan Hisba, Dr. Mujahideen Aminuddin, ya yi nasa jawabin kamar haka.
Kira muke da babban murya cewa mai girma Aliko Dangote, Allah ya kara mai turniki, Allah ya kara arzikinsa cida, kuma nan ne za mu kira masu kuɗi irinsa irinsa su yi koyi da shi. So da kullum idan ka je ka duba mai sirrin arzikinsa, bai wuce wannan ciyarwa ba. Kullum sai ya iftar na wajen mutane dubu da yan kai, kullum sai ya sai da biredi, ya ba da biredi kyauta wajen mutane 20,000. To kaga wannan abu ne da ya kamata mu yi alfahari, kuma ba wai ka ce sai ka zama mai kuɗi irinsa ba, ɗan kaɗan da kake da shi kai ma ka taimaka. Balantana wannan watan Ramadan, duk wanda ya ci abinci daga abin da ka bashi, Allah zai baka ladan azuminsa kuma bai rage maka da komai ba.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana mana irin farin cikin da suke ciki.
Farin cikin mu da murnar mu akan wannan rana ta yau wanda muke ta addu'a, kaf girman jihar Kano muna da attajirai kala-kala, muka rasa wannan bawan Allah da ya yunkuri ya zo zai taimaka Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙon gwiwa ga duk wanda yake niyyar zai je gurin da za a taimaka.
Taron ya samu halartar manya-manyan mutane daga sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.